Kana Shekul Islam Ibn Taymiyya, shehin musulunci Ibn Taymiyya ya kasance yaktubu ala jabhatihi, yana yin rubutu a goshinsa. Shi wannan me ya ce an yi rubutu a hannu? To shi Ibn Taymiyya a goshi me yake rubutawa? Yana rubuta wannan ayat ta cikin Suratu Hud: Wa qila ya ardu bula'i ma'aki wa ya sama'u qula'i wa ghidal ma'a wa qudiyal amr. Wannan ayat ta 44 cikin Suratu Hud. Idan Ibnu Taymiyya hancinsa na zuban jini, sai ya ɗauki alƙalami sai ya rubuta wannan ayan a goshinsa. Ibnu al-Qayyim ya ce wa sami'tuhu, na ji Ibnu Taymiyya ya kulu yana cewa katabtu hali gairi wahidin fabari'a, na sha rubuta wannan ayan a goshin mutum ba ɗaya ba ba biyu ba ya warke. To yanzu idan wancan ya zama boka, shi Ibnu Taymiyya me yake nan? Eh, ai gaskiya ne ko? Ya rubuta ga aya a goshi, sai ya ce faƙala, sai ya ce wala ya juzu. Har Ibnu Taymiyya ya ba da fa'ida, ya ce amma bai halatta kitabatu habi damin ra'ifi, a rubuta ayan da jinin mai haɓan ba, bai halatta ba, kama ya fa'aluhul juhalu, kaman yadda jahilai suke aikatawa. Fa inna dama najasu, domin jini najasa ne. Fala ya juzu an yuktaba bihi kalamullahi, bai kamata a rubuta zancen Allah da jini ba. To idan ka zo ka zargi 'yan ɗariƙa, ka ga wani misali, muƙaddara mu je taslimi jadal, wanda ka gani ɗan ɗariƙa ne ya yi rubutu a tafin hannu, kai ga malamin ka yana rubutu a goshi, me ya jawo shi kuma daga yana da annabi ne ya ce a yi? In wancan ya zama boka, shi kuma wannan ya zama bokeke, ya zama bokeke, babban boka. To bari ku ji bayan wannan da ku ce ɗaya ko na biyu. A cikin the same littafi sai ya kawo ya ce idan mutum na zazzaɓi, idan kana zazzaɓi, wannan Ibnu Taymiyya ne yake ba da bara, a Ibnu al-Qayyim ne yake ba da bara, ya ce idan mutum na zazzaɓi, yaktubu ala salasi waraqatin litaf, ka samo takadda masu laushi guda uku, sai ka rubuta a jikin wannan takaddan. Me za ka rubuta? Sai ka rubuta bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi qallat. Kun ji abu ukun nan? Idan ka rubuta su a jikin wannan takaddan, takadda na ɗaya ka rubuta bismillahi farrat, takadda ta biyu ka rubuta bismillahi marrat, takadda ta uku ka rubuta bismillahi qallat. Sai ya ce idan ka ajiye su guda uku, wa ya akhuzu kulla yawmin waraka, kowace rana sai ka ɗauki fefa ɗaya, wa ya ja'aluha fi famihi, mutum ya sa a bakinsa, wa ya btali uha bima'in, sai ka haɗiye ta da ruwa. Ka ji babban mu. To shi wannan manya ba, to mu ba mu sani ba wannan shi me kenan? Laya ko? To bokanci ne wannan ko ba bokanci ba ne? A watakila za su ce sunna ne, ku bar su su amsa, ku bar su, kila suna da hadisai da manzon Allah ya ce a haka, ku bar su za su kawo mana hadisai. Haka ne ko? Na biyu kenan. Na uku ya ƙara kawowa, ya ce idan mutum yana ciwon haƙori, don haka yan uwa ku gane, a daina yaudaran ku ana kafirta muku yan ɗariƙa. Gashi a littafin gidansu ya ce in kana ciwon haƙori, sai mutum ya ɗauki tawadansa da alƙalaminsa, ya kutubu alal kaddin ladhi yalil waja'a, gefen idan haƙorin ta nan ne yake maka ciwo ko ta nan gefen da haƙorin yake ciwo, sai ka rubuta bismillahir rahmanir rahim, qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun, aya ta 23 cikin Suratul Mulk. Suka ce ka rubuta wannan ayan akan kumatunka, in haƙorin ta nan ne ka rubuta ayan akan kumatun. Wa in sha'a, in kuma kaga dama ma mutum ya rubuta walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa samiul alim, aya ta 13 cikin Suratul An'am. Ko ka rubuta wannan ayan ta Suratul Mulk, ko ka rubuta ayan nan ta Suratul An'am. A ina zaka rubuta? A kumatu. To shi kuma wannan fa, idan wancan shi ma ya zama boka, wannan shi kuma me shi? To kaga tun daga nan za ku gane hakikatan mutanen nan ba ilimi suke dora mutane akai ba. Ya kamata su ji tsoron Allah, ya kamata su ji tsoron Allah. Sannan bari ku ji, akwai cewa da yake yi, amsa na ƙarshe da za mu bashi, cewa da yake yi ya ga alamun wannan mutumin ma daga yanayin gurinsa yana mu'amala da aljanu. Mu'amala da aljanu shi yasa mutum ya zama mushriki. To da duk masu yin riqiya, malaman ku da suke kiran aljanu su gaisa da su, sun zama mushrikai. Ai da aljanu suke mu'amala, ko ba haka ba? Da aljanu suke mu'amala. Na je wani gida a Digan Yaya, kawai na je na tarar da wani mala ya cika gemun sa, ya zo zai yi riqiya. Yana zuwa ɗaki ya zo ya ce yarinya tana taɓari haka, tana taɓari. Yana zuwa, wannan duk wani hoto a fitar da shi, waɗannan hotunan duk gumaka ne. Na ce in jiwa? Na ce dala kai abin da ya kawo kan za ka yi kai kawai, in ba za ka yi ba ka tafi. A ni ba zan yi riƙe. Na ce ka tafi kai, ku ka ɗauki yarinyan ku kai ta asibiti, typhoid ne yake damun ta wallahi. Kawai haka kawai ya zo zai takura wa jama'ar annabi.
To abin da zai baku mamaki, cewa da suke yana mu'amala da aljanu, ga Ibnu Taymiyya da ya tashi cikin littafinsa na Majmu'ul Fatawa ya kawo cewan ga wani sarki yana prison, an kulle shi a Misra, yana prison, an kulle shi a Misra. Kawai sai wasu mutane suka gan shi kuma a ƙasan Dimishk, garin Dimishk, yana nan yana taraba wa mutane abinci, yana taraba musu alawa. Sai suka je suka gaya wa sarki, ga fa Ibnu Taymiyyah da aka kulle shi a ƙasar Misra, gashi anan. Da aka je aka gaya wa sarki, sarkin Dimishk sai ya rubuta wa sarkin Misra, ya ce ka je, ya aka yi mutumin da yake prison a Misra muka gan shi anan? Da aka je sai aka duba prison, sai aka ga Ibnu Taymiyyah. Aka tambaye shi, sai aka ce ya aka yi an ganka a can, an ganka a nan? Sai ya ce abin da ya faru shine wani aljani ne, masoyinmu ne, masoyinmu ne. To sai ya mai da kansa iri na, sai ya je aikin da nake yi na alheri, sai ya je shi ma ya ci gaba da yi. In ji Ibn Taymiyyah sosai, wallahi yana nan. Balma da ya tashi ma a Majmu'ul Fatawan ma, wani guri da ya tashi yana raddi akan masu yin istigasa, ka kama sunan manzan Allah ko sunan wani shehi ka yi istigasa da shi ka nemi taimako. Ibnu Taymiyyah sai yake faɗa, ya ce so da yawa mutane sukan ganni na taho a cikin iska, ina yawo a iska, fu in sun kira ni zan zo in taimake su. Ya ce amma kuma ba su sani ba, inna ma huwa shaidanun tasawwara bi surati, shaidan ne ya koma kamannin Ibnu Taymiyyah, yana rubuce a ciki. To kaga irin wannan da Allah mu abin da muke gaya muku, kar ku dinga yin abin da za ku dinga jefa kanku cikin damuwa. Kuma in an zo an ba ku amsa, hankalinku ya fi kowa tashi. Wai ana cewa in an yi magana, wannan abun ƙarya ne, ko ka janye ko mu tafi kotu. To yanzu in janye misali littafin ne babu.
A karance.
Ba kotu ba, mu tafi Majalisar Ɗinkin Duniya. Mu je Majalisar Ɗinkin Duniya, a ce a kawo littafin in gani, a ce in kawo in babu. Su ma sun san akwai, su ma sun san akwai, su ma sun san akwai. Da haka za ku karɓi gaskiya, da Allah ku karɓi gaskiya, ku karɓi gaskiya don girman Allah.